Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Fadal shugaban duka manya kankana. Rabbi ya yarda da kai dan yana amsa roƙo in ka ayyana ba na mantawa kayo du'a'i a Zamfara Allah ya yi mana. Gaisuwa na yo da salati a yanzu zan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani mun rubuta muku a title na wannan bidiyo mai albarka na cewar amsoshi ne na tambayoyinku muka dunkule su guri ɗaya, muke so mu ba ku cikakkun bayanai ko cikakkun amsoshi akan waɗannan tambayoyi naku. Akwai masu tambaya kan ɓangaren abubuwa da dama ta WhatsApp, wasu su yi mana comment ta cikin YouTube. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun dunkule amsoshin tambayoyin naku mun ba ku su a lokaci ɗaya domin a gamsu da irin abubuwan da muka faɗa insha Allahu ta'ala. Duk da mun san hakan ba zai hana cewar an ƙara yin wasu tambayoyin ba. Alhamdulillahi kasiran, abin da nake so in fara faɗa muku a nan shi ne, duk wanda yake son wani abu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to ka bi ta hanyar manzan Allah, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So in baka bi ta hanya ko ta ɓangaren annabin tsira, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ba, to ba za ka taɓa samun duk abin da kake nema a gurin Allah ba. Abu na biyu, kar ka manta cewar akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince musu da daga sun yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi du'a'insu. Wani kuma ya yi ta yi ba za a karɓa ba, kuma ba karɓa ne ba a yi ba, an karɓa, domin mun san Allah mai cika alƙawari. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa ku roƙe ni in ba ku, idan kun roƙe ni na karɓa. Kamar yadda idan muka yi duba da Annabi Musa, annabin Allah, wanda Alƙur'ani yake kiransa cewar wa kallama Allahu Musa taklima, bi ma'ana Annabi Musa shine mai magana da Allah baki da baki, babu wani a hijabi tsakaninsu wajen yin magana. Shi ba ɗan aiki ake turo masa ba, bi ma'ana ba mala'ika ake turo masa ya zo ya gaya masa ba. So shi yasa abin da nake so ka fahimta a nan shine, zan baka takaitaccen misalai ne akan annaban Allah guda biyu. Annabi Musa da ya ce, ya Allah, ka hallakar da Fir'auna da mutanensa. Annabi Musa, Allah sai ya ce masa, mun karɓa ya Musa, amma me ka jira lokaci. A wata ruwayar kuma malamai suka ce yana ta addu'ar, yana ta addu'ar, yana ta addu'ar, bai san ma an karɓi addu'ar da ya yi ba, shi yana dai ta roƙo ne a koda yaushe. So sai aka ce masa, ya Musa, ai abin da ka roƙa an karɓa, sai dai ka ci gaba da yin wani abun kuma. Malamai suka ce sai ya ci gaba da yin wasu addu'o'i. Ranar da ya canja addu'a akan wani ɓangaren misali na cewar to Allah ya tabbatar da abun, ya san an karɓa, to sai yake addu'ar Allah ya tabbatar da abun. Malamai suka ce a ranar Allah ya cika masa alƙawari. Misali na biyu, Annabi Nuhu annabin Allah ne.
Allah ya jarabi Annabi Nuhu da yin wa'azi, kuma ya jarabce shi da mutanensa ba su yi imani da shi ba. A wata ruwaya aka ce mutum 84 ne suka yi imani, a wata ruwaya aka ce mutum 12 ne suka yi imani da shi, kuma shekara 950 yayi yana yin wa'azi, dubu ba hamsin, shekara dubu ba hamsin. Shekara 990, afuwan, shekara 950 yayi yana wa'azi. To amma sai Allah ya ce mun karɓa Nuhu, ka jira lokaci. Da lokaci ya yi, shi ma ya kama wata addu'ar kuma ta cewar Allah ya tabbatar. Sai Allah ya ce a gaya masa ya ɗebi waɗanda suka yi imanin nan da shi su shiga kominsa, zai kawo ruwan tufana, bi ma'ana ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, a hallakar da su mutanen. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ruwan kamar yanda a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa mana. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa inni haramtun zulima ala nafsi, ma'ana na haramta wa kaina zalunci, saboda haka kuma kada ku yi zalunci. To ka sani cewar idan kana zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi du'a'inka ba. Magana ta farko kenan. Saboda a gaban hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake bawa a sahabbai labari, sun haɗu da wani yana ya rabi, ya rabi, ya rabi, amma Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce Allah ba zai karɓa masa ba. Suka ce saboda ya Rasulullahi? Ya ce saboda an ciyar da shi da haramu, an tufatar da shi da haramu, kuma an ɗora shi akan haram, bi ma'ana bai san komai irin komai da ka sani na halal ba, shi a rayuwarsa haramun kawai ya sani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ba zai karɓa masa ba. Amma a gaba dai a cikin hadisin sai ke cewa idan ya sa a roƙa masa Allah, Allah zai karɓa, ba don shi ba, don wanda ya roƙa masa idan menene amintaccen mutum ne wanda baya zalunci. So kaga yana da kyau a ‘yan uwa masu albarka da ni mai maganar da ire-ire na ‘yan uwa almajirai, yana da kyau mu tsaftace kawunanmu, mu tsaftace zuciyoyinmu, domin a Alƙur'ani yana faɗa mana, ko kuma hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa mana cewar idan zuciya ta gyaru, to duk sassan jikin ɗan adam ya gyaru. Idan zuciya kuma ta ɓaci, to komai naka ya ɓaci, aikinka ya ɓaci. Muna fuskantar irin waɗannan matsaloli. Na san mutane da dama, musamman 'yan uwana almajirai, za su ji haushina akan wannan bayani. Ba don komai ba, saboda matsaloli da ake fuskanta. Wallahi azim akwai mutanen da suke daga ƙasashe daban-daban su yi min magana cewar an zalunce su, an zalunce su, an zalunce su. Ba na jin daɗin irin haka, wanda abin da nake so ku sani, duk duniya babu wanda baya kuskure. Idan za ban ce maka ni mai gaskiya ne ba, ban ce da ku ni mai gaskiya ne ba, ban ce da ku ni mai riƙon amana ba ne. Amma abin da nake so ku fahimta a nan shine duk abin da za mu yi a rayuwa mu sa Allah da manzansa a ciki. Idan ba mu sa Allah ba, babu Allah cikin al'amarinmu, babu duba da cewar menene abin da zai zo ya faru a ranar gobe, to tabbas muna cikin ƙalubale mai girman gaske, muna cikin damuwa. Kuma duk abin da za ka yi a duniya, kasancewar kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin cewar shi fa mai cika alƙawari ne, to fa mai cika alƙawari ne. A har aya Alƙur'ani take ba mu labari, take cewa duk ƙanƙantar abu na zalunci idan ka yi ko na sharri, to fa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan baya barci, kuma sai an fitar da wannan. Faman ya amal misqala dharratun khairan yara wa man ya'mal misqala dharratun sharran yara. A suratul kahfi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina nara ahata bihi siraduquha. To saboda haka duk abin da za ka yi, kasancewar da wanne irin mutane za ka yi mu'amala. A kan kuma wanda muke bayar da sirrika suna jarrabawa, Suna gani a wani channel sirrikan suna jarrabawa su ce ba su samu biyan buƙata ba. To abin da nake so ku sani, duk wani aiki da ka sani malam, kowanne irin aiki ne, tunda na ɗora mana shimfiɗa a farko kenan akan maganar annabawan Allah sun fi wani ɗan adam daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma sai da Allah ya ɗeba musu lokaci. Kaga ya zama wajibi kai ma in ka yi sai an ɗeba maka lokaci, domin menene? Ka san muhimmancin mecece addu'a. Saboda addu'a ba a wace ta kara zube daga ka nema a ɗauka a baka ba. Allah shi yake da komai duk duniya. Allah da kansa ya faɗa mana a cikin hadisi kudisi, ya ce idan mutanen duniya da aljanunsu na farkonsu da na ƙarshensu za su roƙe ni ɗaya bayan ɗayan ɗauki buƙatar kowa in biya masa, ya ce wallahi ba su rage komai daga cikin abin da na mallaka ba, sai in an tsoma allura, in ji malamai, a cikin kogin teku, to abin da yake akan wannan allura, ya ce iya abin da suka raga kenan daga kan me abin da na mallaka. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
Gaisuwa na yo da salati, a yanzu zan koma na yi baitika tunda dai na sha madadi.
Kaga ya zama wajibi kenan ka roƙa, tunda Allah da kansa ya ce ku roƙa in ba ku. So amma idan ka roƙa, ɗan uwa mai albarka, a mafi yawancin mutane ma wani wallahi azim na rantse ban san halayyar kowa ba, amma sanin halayya ta mutane da ne, wallahi azim a wani wanda zai jarraba sirrin naka ma ya ce kuma wai tasarrafi zai yi, ko ya ce aikin jalabi zai yi, ko ya ce na mallaka, wallahi da azim wani sallar sama biyar baya cika ta. Shin ta yaya za ka samu abu a gurin Allah? Wani wallahi da azim tariku sallat ne, baya yin sallar akan lokaci. Wani wallahi azim sallar idan yayi ta asuba ko yayi ta safe ba zai yi duk sauran sallolin ba, sai ya gama komai zai zo ya kwanta, sai ya ce zai yi azahar, la'asar, magariba da isha. Kuma ka ce ka roki Allah, Allah ya baka? Haba dan uwa mai albarka, ba fa abun gwamnati ba ne. Ko gwamnati ce wanda ya fi wahaltawa, ya fi riƙe abinta da tasiri, ta fi ganinsa da daraja da mutunci da ɗaukaka a gurinta. Ai annabi ya faɗa mana cikin wani hadisin yake cewa akwai wasu mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa da daraja da ɗaukaka, wanda waɗannan mutanen da za su je shiga ta wata ƙofa sai ana tutture su, an rena su, an gan su ga su nan dai ba su da wadata, talaka da sauransu. Ya ce wallahi da za su ce Allah ya yi kaza, kawai Allah yi zai yi. Saboda me? Saboda Allah ya yarda da al'amarinsu. Ɗan uwa mai albarka, addu'a tana da matuƙar tasiri akan komai da ka sani a faɗin duniya. Komai da ka sani addu'a tana da tasiri kansa a faɗin duniya. Kuma sannan idan har ka yi, ka yawanta istighfari, ka yawaita sadaka, ka yawaita kyauta. Saboda wani hadisin na annabi ya ce in ka ba da ₦10, to Allah sai ya ninka maka wannan ₦10 sau 10. Idan dala ce, saifa ce, euro ne kuɗin ƙasarka, annabi alaihi salatu wasalam dai abin da yake nufi, in ka bayar da abu mafi ƙaranci, to mafi ƙarancin wannan abin sai Allah ya ninka maka shi sau 10. Ta inda menene zaka iya fahimta cewar eh tabbas Allah shi yake da tarin komai, wanda duk abin da ka nema zai baka. So dan uwa mai albarka, duk da na san cewar wasu mutane da dama akwai ɓangarori, kowa akwai ɓangaren da ya dosa. Wani ya yarda da addu'a ce za ka yi masa kamar yadda a littafin Allah mai tsarki Alƙur'ani ya koyar da mu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma ba haka yake aikinsa ba, yana yin aikinsa ne ta ɓangaren kawai abin da ya zo masa taka. So dan uwa mai albarka, da abin da ya zo ta sama taka, abin da Bahaushe yake faɗi, to abin ba zai yi kyau yanda ya dace ba. Kuma sannan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka da dilmiyayyu ko dilmiyayye, ma'ana wanda ya ɓata, to kai ba ɓatacce za ka zama. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka da mai shiryayyu, to kai ma za ka zama shiryayye.
Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa ka da wanda suke kan hanyarsa mafi daidaito, to kai ma za ka zama kana kan wannan hanyar ne mafi daidaito.
هذه جهنم التي كنتم واليوم
Na sani akwai waɗanda malamai ne wanda babu mamaki kuma har kawo yanzu ba su taɓa ganina ba.
على أفواههم بما كانوا يكسبون. فلما على أعين
Da za su taɓa ganina, abin da ya ba su mamaki in dai ba gani irin haka da kuke ganina a YouTube ba.
فما استطاعوا
Kuma wallahi azim su jarraba sirri na tasarrafi su samu biyan buƙata, su yi na jalabi su samu biyan buƙata, su yi na mallakar ruhani su samu biyan buƙata.
إن هو إلا ذكر
To dan uwa mai albarka, kai me yasa kai baka samu ba?
ألم يروا أننا
Shin abin ne ya kare wanda za a baka?
أيدينا
Babu abin da yake taɓa karewa a gurin Allah.
لهم فمنها ركوب
Sai dai kawai ka bi hanyar da Allah zai baka, ita ce mafita.
من دون الله
Me yasa muke cewa ka yi istighfari idan zaka fara aiki, ka yi la ilaha illallah, ka yi salatin annabi?
ولا
Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce addu'a gabanta salati, bayanta salati, Allah Tabaraka wa ta'ala baya dawo da ita.
وكسب مبين. وضرب لنا مثلا ونسي قال ما
To wani ma ya ce maka ya fara aiki sai ya ji bacci ya kama shi, kuma a haka kake sa rai? Wani ya ce aiki ya gaza. To wallahi azim ina gaya maka akwai aikin da idan ka kama wannan aikin sai ka ga abun ma ya wuce tunaninka, ya wuce tunanin mai tunani.
منهم توقدون مثله بل
Akwai aikin misali da za ka zo mallakar ruhani, wallahi azim wasu ruhani har ka yanzu ba mu kawo muku irin wannan sirkan ba, sai su ce sai ka yi sallah raka'a 500, raka'a 1000, raka'a 200, raka'a 100, haka za su ta yi maka. Daga ka gama yau sai a ce sai ka yi raka'a kaza, a sake cewa sai ka yi raka'a kaza, sai ka yi raka'a kaza, har sai lokacin da suka ga ka kammala waɗannan sharaɗan da suka gindaya maka, sannan sai ka fara yin aikin tasarrafi, kaga ya tashi yanda kake so, duk irin tasarrafin da kake so.
فأذن بالسلام
Ai neman amincewa ce da Allah.
ولا يمسنكم من عذاب أليم.
Saboda mene? Akwai aikin da za a ce sai ka yi azumi na sati ɗaya.
آمن أقصى المدينة
Akwai aikin da za a ce sai an shiga halwa. Wai sai a ce sai an shiga halwa, kuma ƴan uwa masu albarka sai su ce wai shin da safe za ka iya fita aiki? Malam, kai da kake nema a gurin Allah, ina za ka?
ترجعون.
Gurin wanda yake da komai kake nema fa, ina za ka nema kuma?
الرحمن بضر لا تغني
So saboda haka matsalolin suna da tarin yawa, amma a dunkule a tura abin da nake so a nan shine duk wanda zai nemi wani abu a gurin Allah to ya bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa, sai kaga ka samu komai cikin sauƙi gurin Allah subhanahu wataala.
في ضلال يدخلوا
Kuma sannan a duk lokacin da za ka yi wani abu ka kasance cewar kana kan matsaya ne wacce addini ya dora a kai, bi ma'ana ka san cewar baka da komai, gurin mai komai ɗin kake nema, kuma shi wanda kake neman na a gurinsa bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da sama da shi, sai dai ƙasa da shi, kuma ba shi da wani mataimaki a cikin komai, sai abin da ya so ya ƙaga, ya kali kuma ya sha, sai abin da ya so ya ƙaga a cikin al'amarinsa ya ƙaga ya zartar da shi, babu wanda ya isa ya ce Allah bai sa ka yi kaza.
يقول مثل الأرض ومن
Su saboda haka ni ma da kuke gani ba na ce muku ni daga na yi addu'a misali Allah zai karɓa ba, amma wallahi azim ina da kyakkyawan zato da yaƙini in na ce idan na sa ina son abu a gurin Allah na ɗauki wannan niyyar, to alfarmar sayyidina rasulullahi ina da kyakkyawan zato da yaƙinin cewar wallahi da azim alfarmar annabi da alƙur'ani ban taɓa kawo wannan ƙudurin a cikin zuciyata kuma har lokacin ya cika Allah Tabaraka wa ta'ala bai bani ba.
والقمر بمثل ونبلوهم بكل الذين ما لو شاء الله مبين.
So saboda haka ba na ce muku a'a ni ina
ويقول متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. أنزلنا سيئة واحدة تقضوا وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل وأزواجهم
A duk da haka a nan nake so zan dakata a cikin waɗannan bayanai saboda ƙarancin lokaci, ba na son abin ya yi tsawo da yawa, amma ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani a ta lambar da muke ɗorawa kenan. Sannan ɗan uwa mai albarka, idan ka samu wannan bayani ka taimaka ka.
Yi share domin 'yan uwanka su amfana, domin duk wanda ya aikata aiki na alkhairi, to insha Allahu ta'ala shi ma akwai alkhairi mai girman gaske da zai same shi daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad, wanda kuka fi sani da Dr. Gwani Muhammad Mai Tasarrafi, ɗan ƙaramin ƙanan nan naku, almajirinku, abokin neman iliminku. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala